A Najeriya, rundunar haɗin gwiwa ta sojojin Najeriya a Arewa maso gabas a ƙarƙashin Haɗin Kai ta sanar da samun gagarumar nasara kan 'yan Boko Haram da ISWAP a dajin Sambisa a tsaunukan Mandara. Harin ya kuma gudana ne a ranar 22 ga watan Janairu a shekara ta 2026 a ƙarƙashin Operation Desert Sanity B, inda 'yan ta'adda suka yi yunƙurin kwanton ɓauna ga dakarun soji. A labarin da rundunar sojin ta wallafa a X, sojoji sun mayar da martani mai ƙarfi kan Boko Haram cikin gaggawa, lamarin da ya tarwatsa shirin 'yan ta'addan tare da janyo musu asara mai yawa. Bayanan rundunar sun kuma nuna cewa 'yan Boko Haram da ISWAP sun shirya kai hari ta amfani da bama-bamai da ake dasawa kan hanya tare da harba bindigogi masu nauyi. Sojojin runduna ta ɗaya kuma na Operation Haɗin Kai sun mayar da martani kan ƙwarewa, inda suka yi amfani da makamai wajen murƙushe 'yan ta'addan. Sa'annan sakamakon haka an kashe 'yan ta'adda 10, ciki har da manyan kwamandoji biyu da aka bayyana sunayensu a matsayin Basulhu da Ubaida. Sannan bayan daƙile harin, sojoji sun ci gaba da bibiyar 'yan ta'addan da suka tsere, lamarin da ya ba su damar ƙwato tarin makamai da kayan aiki. Daga cikin kayan da aka ƙwato akwai bindigogi ƙirar AK-47 guda uku, sai wata sufurin bindiga guda ɗaya, babura guda biyar da gurneti guda biyu. Haka kuma an ƙwato na'urar sadarwa, majigi, harsasai, kayan haɗa bama-bamai da sauran kayayyakin da ke taimakawa 'yan ta'adda wajen gudanar da mummunan ayyukansu. Sannan a wani ɓangaren hare-hare na sojojin runduna ta ɗaya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun kuma sake cin karo da 'yan ta'adda a yankin Malkobe. A wannan artabu an kashe 'yan ta'adda biyu tare da ƙwato ƙarin bindigogi ƙirar AK-47 da harsasai da kayan sadarwa ba tare da sojoji sun rasa ko ɗaya daga cikinsu ba. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X a wani ɓangaren da sojoji daga runduna ta ɗaya ya yi artabu da 'yan Boko Haram da ISWAP da ke ƙoƙarin kutsowa daga ƙasar Kamaru ta yankin Galakura zuwa Najeriya. Sojojin sun tilasta musu ja da baya cikin ruɗani tare da ƙwato kayayyaki da abubuwan hawa da suka bari. Daga cikin kayan da aka samu akwai babura guda biyu da wasu kayayyaki.